Sakonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi aunan da nan cikin gaggawa. Majalisar Dokoki tana da wannan.
A zaman da ta yi, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Mataimakin Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Honorable Adamu Aliyu, ya bibiyi ƙuduri kan rufe zaman majalisar zango na farko, inda zango na farko aka yi zama 182. Kuma ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas kuma shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokoki, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, shine ya kawo wannan ƙuduri a gaban majalisar, inda kuma majalisar ta aminta ta je hutu na ƙarshen zango.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu magabatanmu rahama. Allah ka sa mu cika da imani.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida. Ina neman amincewa wannan gida da na gabatar da wannan ƙuduri wanda ya shafi a session na wannan majalisa ta bakwai da muke ciki. A gode.
Yan uwana majalisa, sunana Honorable Kabir Mikael Dan Gulbi, ɗan majalisa mai wakiltar a mazaɓar ta Kudu. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan a wannan ƙuduri da mai girma majority leader na wannan gida mai albarka yake son gabatar. Na goyi baya.
Na wannan gida, kamar yadda na nemi amincewa wannan gida domin gabatar da wannan ƙuduri na zaman da muke yi a ita wannan majalisa mai albarka ta bakwai, a kasancewa wannan session ɗin mun yi zama 182, wanda ya kasance ana buƙatar a yi aƙalla 181. To wannan zama, wannan karan mun samu zama 182. Shine muke neman amincewa wannan gida domin mu yi adoption ɗin shi wannan second session ɗin na 2024 a 2025 na ita wannan majalisa kamar yadda yake zuwa a kalanda, domin ci gaba da al'amuran wannan gida na majalisa ta bakwai. Na gode.
Members, contribution.
'Yan majalisa, clerk, sauran ma'aikata, assalamu alaikum. A sunana Honorable Rilwanu Marafa Anka na Gambo, dan majalisa mai wakilta Anka da kewaye. A na miƙe ne tsaye domin ƙara bayani akan wannan adoption na wannan kalanda ta second session 2024-25 na wannan gida mai albarka na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Kamar yadda kowa ya sani, shi aikin majalisa zango-zango ne, kuma alhamdulillah daidai wannan lokaci an cimma zango wanda ya haka kasancewar muna fuskantar muna aikin hajji na gabatowa, shine ya ƙara ba mu dama ko da ya kasance cewa zango ya ƙare. To kowa ya sani lokaci na karatowa na zuwa aikin hajji, wanda dukkanmu muna kusan muna cikin waɗanda za su tafi Makka wajen aiwatar da ibada ta aikin hajji. So shine kaɗan daga cikin dalilan da ya ba mu dama na yi suspending na wannan zama har zuwa July, insha Allahu, da yardar Allah.
Mawa a kan wannan session da ya ƙare, kuma a bisa zama da kuma kundin doka na zama na wannan majalisa, dukkan ka'ida da kuma tsari na zama mun cika shi a wannan session. A bisa wannan ne muke roƙon yawa majalisa da a ba da dama domin na gabatar da ibada aikin hajji da dukkan sauran 'yan majalisu da sauran legislator na wannan gida za mu je. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Sarki Allah da ya nuna muna ƙarshen wannan session, ko in ce wannan zango na farko.
Wanda muka kawo yau. To addu'an mu a nan shine abubuwan da muka yi, Allah ya sa musu albarka. Sannan ya ba mu kariya ga zango na biyu. Na miƙe tsaye in goyi baya bisa ga ƙudurin da House Leader ya gabatar na a ɗage zaman wannan zango har zuwa watan 7. Wannan kuma ya faru ne saboda na musulmi, kuma jihar muna tunƙaho da shari'a ta musulunci. To ya kamata harka ta taso ta ibada, majalisa ta bata prominence, ta bata muhimmanci. To a dalilin haka ina goyon bayan mu ɗage zaman nan har a ƙare ki aikin haji. Assalamu alaikum.
Yes, honorable members, any contributions?
Speaker, ‘yan uwana 'yan majalisa, assalamu alaikum. Na miƙe domin in goyi bayan wannan hutu da za a je domin samu a gudanar da wannan ita aikin hajji. Kuma duba da wannan session inda aka yi, an yi zaman majalisa kusan 182. To duba da wannan mun yi reaching requirement inda ake buƙata, kuma alhamdulillah. To sai a ɗage wannan session ɗin, sai a ƙare saboda a fara sabon session zuwa July. Na goyi baya.
Against say nay. The ayes have it. Plenary sittings calendar for second session of Seventh Assembly of Zamfara State House of Assembly is hereby adopted and I would gathers. Please, Honorable Bello Muhammad, move for the adjournment.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, a ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida. Ina neman amincewa wannan gida mai alfarma da mu ɗage a wannan zama har zuwa 1 ga watan Julai idan Allah ya kai mu. Na gode.
Please, Honorable Mustafa Usman Second.
'Yan majalisu, sunana Honorable Mustapha Usman Sadauki Shinkafi, dan majalisa mai wakiltar Shinkafi da kewaye. Na goyi bayan House Leader da wannan umarni da ya yi na daga wannan zama namu har zuwa bayan sallah in Allah ya kai mu.
Please, Honorable Kabiru Mikail, lead us with a closing prayer.
Session da muka kawo ƙarshen shi lafiya. Dukkan abubuwan da aka aiwatar a cikin wannan zaure mai albarka, Ubangiji Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma Ubangiji Allah shi nuna mana second session an zo mun fara shi lafiya. Dukkan abun da muke tsoro da haufi a cikin wannan jiha, Ubangiji Allah ya kawo mana maganin shi. Allah ya kawo mana shi. Allah ya kawo mana shi. Allah, wannan insecurity da ya addabi wannan jiha tamu, ya Ubangiji kai mana magani. Allah, dukkan mai hannu a cikin wannan al'amari, ya Allah, idan kana yana da rabon shirya, Allah ka shirya shi. Wanda ba su wannan, idan ba su rabon shirya, Allah ka san su, ka bi mu sanin su, ka san suke, Allah ka mana maganin su. Allah ka taimaki mai girma gwamna akan kudurorin shi na ciyar da wannan jiha gaba. Allah shi mashi jagora, shi riko da hannayensa. A cika da Fatiha. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duk ayyuka na jiha da gwamnati ka rabawa ko mukamai hawo ka fara tantancewa. Sai da sa hannun majalisa baje ka zamowa. Kasafin kuɗi ita ka ba da wannan dama.
Ma'assalam.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Mr. Speaker.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Mr. Speaker.
Duk abin da ake yi jiha suna sa hannu.
Mr.
In abin
Speaker.